A ka'idan shugabanci, talakawa su ne baseline ɗinka. Duk abin da zai sa talaka ya tozarta, kar a yi shi. In aka yi, za a yi da na sani. Shi mai kuɗi da mai mulki, duk kuncin rayuwa, sun san dabarbarin da suke so rayu cikin sauƙi. Amma talaka bayi da any gata sai Allah. So shi yasa leadership mai inganci shine yaya za mu kare talaka kada ya wahala. Sati ɗaya da zan bar ofis, da wani babba ya sami daga kamfani ya ce, "Oga, mun yi mun yi a zamanin ka mu ƙara kuɗin waya, kuɗin data, ka yanzu ka ba ni son tafiyanka don kana mana ƙoƙari. Ina murna za ka tafi, don kana tafiya za mu ƙara." To a yanzu daga tafiyan ba a ƙara ba? An yi ta ƙarawa. So amma ba a taɓa yi ba a zamani na balma an rage kuɗin daga 1,200 zuwa 320, tsatsadansa 350. So shi talaka ƙa'ida shine baseline. In za ka yi taking decision, duk abin da zai tozarta talaka ko ya sa shi a damuwa, ba a yin sa a shugabanci. Shi mai kuɗi duk kuncin rayuwa san da barbarinsa. Masu mulki duk bala'in da ake ciki sun san da barbarinsu za su rayu, za su je Ingila, za su je America, za su je medical check-up. Amma talaka fa ba da wata dabara. Allah shi samu wanye lafiya. Allah shi samu wanye lafiya. Allah shi samu wanye lafiya, insha Allah.